Ya ba wa shugabanci a Najeriya ba an jarabce shi ba. Eh? Ko fa mutumin kirki ne kai fa, in ba sa ba sai ka juya ka zama da banza. Sai an juya ka. An bai da kai ɗan iska kawai. Saboda me? Idan ka ce za ka yi adalci ko za ka yi gaskiya, su marasa gaskiyan za su yaƙe ka. Za su yaƙe ka. Haka halin da ake ciki a Najeriya kenan. Ina gaya muku wani soja Navy da ya kira ni yana cewa, "Akramakallahi, ina so ka min hukunci, ka bani fatawa game da wani kuɗi da yake shigowa account ɗina." Wannan Navy ne, soja ne Navy. Sojan ruwa kenan ko? Su ne masu gadin man fetur ɗin Najeriya da sauran al'amura makamantan wannan. Sai ce, "Akramakallahi, ina so dan Allah ka mun." Ya ce, "To akramakallahi, idan mun fita wato duty muna zagayawa, ka san akwai masu satan mai?" Ya ce, "Eh, akwai." Ya ce, "To idan sun zo, to akwai yadda ake sai su ba da cin hanci, sai a ba su su sata. An fahimta? To sukan ba da kuɗaɗe sai mu raba. Wannan kuɗaɗen suna da yawa. To ni dai har ga Allah na san haram nake ci, amma fa ban san wani hanya zan bi. Kana ganin in ci gaba da karɓa domin in je in aikin Allah da ita? Kun fahimta? In taimaki addini ko in taimaki marayu, in taimaki da'awa," yake gaya mun. "Ko yaya kake gani?" Sai na ce mishi bai halatta ka karɓa ba, domin ai an yanka maka albashi ko ba yanka maka ba? An yanka maka. An yanka maka allowance ko ba yanka maka ba? An yanka maka. Yace duka an yanka masa. Yace to duk abin da ka amsa koma bayan wannan ta irin wannan hanyar ka ci haram. To ya ce yanzu malam kar in amsa kenan? Nace a kaka amsa. Sai ce to idan ban amsa ba za su kashe ni. Saboda idan nace ba na so, to yanzu abin da za su min wani kallo shine za a ringa min kallon mutumin da zai ba su matsala kuma zai tona masa asiri. Haka ne ko ba haka ba? Haka ne. Zai tona masa asiri. Dan haka idan na karɓa, kaga nan matsala gaba kura baya siyaki. Ina da matsala da Allah a lahira. In ban karɓa ba to tabbas za su kashe ni. Kuma idan an kashe shi akwai abin da za a yi ne? Ba wani abin da za a yi. Ba wani zai gane an kashe shi. Za a ce kawai 'yan ta'adda ne suka buɗe wuta ta ritsa da shi ko? Shikenan iyalansa sun shiga wani yanayi. Haka gaba kura baya siyaki. Yanzu dole in karɓa saboda in tsara rayuwata. In na ce ba zan karɓa ba za su gano ni. Ba za su bani in zauna lafiya ba. Domin gani suke zan zama barazana gare su. Ya hasabuna kulla sayhatin alaihim kenan. Humul adu fa hasaruhum. To, na ce to kaga wannan fatawa ta haka tana da hatsari. Kuma gaskiya ba a saurin ba da fatawa. Dala ko ba haka ba? Idan na ce mishi eh ci gaba, to ni me zan gaya wa Allah? Eh? In na ce mishi a'a, to kuma rayuwar shi tana cikin wa? Hatsari. Ce to wannan fatawan gaskiya ba zan iya baka ita yanzu ba sai na yi nazari. Ko ba haka ba? Kuma nazarin da ban gama ba har yanzu kenan.
Assalamu alaikum.
Eh.
Ina kuma ba zai zama abu mai wahala ba, idan ya nemi a cire shi a wajen.
Wasalam. In yi nema a cire shi a wajen? To ka ji wata mafita cewa ba zai zama abu mai wahala ba in yi nema a cire shi a wajen. To kaga kenan za a iya samun mafita ta wani ɓangare kenan idan da dama ko sai nema a cire shi a wannan duty din dan ya guje wannan haram din. Najeriya kenan fa? Eh, Najeriya kenan. Allah ya kiyaye. Allah ya tsare mu ya zama da mu lafiya. To sai yake cewa wa qala Amr bin al-Muhajir, Amr dan Muhajir ya ce qala li Amr Umar bin Abdul Aziz. Umar dan Abdul Aziz ya ce idza ra'aitani qad miltu anil haqq. Wannan Umar dan Abdul Aziz jikan Sayyidina Umar ne. Yake cewa idan kun ganni na karkacewa gaskiya a matsayina na shugaba, fada a yadaka fi tilbabi, ka sa hannunka a kafadata ko ka sa hannunka a gefe na, thumma qul, ka ce ya Umar, ya kai Umar, ma tasna'u mau'izata ya ma tasna'u mau'izata ya radiya. Ko haka ne? Ma tasna'u, me kake yi haka ya kai Umar? Mau'izatan ya radiya, wa'azi ne kawai nake maka ya kai mai yadda da wa'azi.
Bismi zalimi kam alayka min al mazalim. Da sunan azzalimi, to nawa nawa ne abubuwa da ke kanka na zalunci? Asidru jahannam. Kar ka manta kuma wannan prison din da za ka kai ka a lahira ita ce jahannama. Wal haqqu Hakim, kuma gaskiya ita za ta yi hukunci ran kiyama. Wala hujjata laka, baka da hujja gaban Allah fi ma tukhasim. Al qabru mahwil, mahwil ko mahwilun, wato abin da zaka je ka ja da Allah ko za a yi husuma da kai a lahira, baka da gaskiya. Kuma ga wannan kabarin abin tsoro ne, in ka mutu nan za a kai ka. Fa tazkuru jissaka ko wal hisab tawil ko habasaka, ka ringa tunanin habasaka, tsare ka da za a yi gaban Allah da kuma hisabi da za a maka mai tsawo. Fa khallis nafsaka, ka tsara kanka, ka tsame kanka. Wal umr ka yaumin, kuma shekarun da kake ganin kamar suna da yawa, ai bai da yawa. Fa badir shamsaka, ka yawaita, wato ka yi gaggawa don kwanukan suna tafiya. Tafrahu bi malika, kana alfahari saboda dukiyar da ka tara. Wal kasab khabis, abin da ka tara kuma ya zama datti dan haram ne. Wa tamrahu bi amalika, kana kuma jin daɗi da burace buracen da ka sa a ranka. Wasayr, da abin da kake tafiya kai. Hafif, tafiyan da kake kuma wannan tafiyan da ake yi yana da sauri, shine hafif. Inna zulma la yatruk minhu qadra ulmula, wato wannan wato ainihin gadan zalincin baya barin daidai gwargwado ko na wato wajen ya sa yatsa. Bai zara aita zaliman, idan kaga azzalimi qad safa fanim lahu, ko yayo sando ya taho, to fanim lahu, kai mishi bacci. Fa rubbama bata fa akhasta jambahu min al-layli namlatan ay uruhum fil jasadi. Duk dai wannan magana ne da yake yi domin ya faɗakar da, wato yayi mishi amfani da lafazan da ya kamata ya mishi wa'azi da shi domin ya fahimci ya kamata ya dawo zuwa ga gaskiya. To bari ku jin gaya muku, shugabanni ko gyaruwansu yana da alaka da gyaruwan malamai ta hanyar yi musu wa'azi da gaskiya. Kusan da wannan. Lalacewansu kuma yana da alaka da lalacewan malaman da ba sa musu wa'azi da gaskiya. Da haka shugaba duk taurin kansa akwai wanda yake rusuna mawa. Ka duba Hajjaji ba yana cikin mutane masu taurin kai ba. So amma ai yana tsoron irin su Abdullahi bin Umar. Dan ai tsoron Abdullahi bin Umar ne yasa bai iya fitowa kai tsaye ya kama Abdullahi dan Umar ya kashe ba. Sai dai ya dabara ko? To suna bala'in su duk yadda kake jin shugaba akwai wanda yake saurara mawa kuma akwai wanda yake tsoro. So amma a me yasa mafi yawa shugabanninmu na yanzu ba sa jin maganan malamai ba kuma ba sa tsoron wa'azin masu wa'azi sabanin wa? Sabanin baya. Saboda yanzu ne abin da yake faruwa shine malamai sun ba da kai bori ya hau, ko in ce wasu daga ciki ko? Wasu daga cikin malamai sun ba da kaiwa bori ya hau. To ta yaya zaka ce zaka yi wa shugaba wa'azi, ka ji mashi wa'azi, amma kana sa ran ya siya maka mota ko ya siya maka me ake cewa, ya baka miliyoyin kuɗi ko ya baka kwangila? Ai ba zai ji wa'azin ba. Daga cikin abin da ke sa shugabanni su ji wa'azi ko jin cewa baka bukatan komai a hannunsu, jin cewa kuma zaka faɗi gaskiyar ko za su hana ka, ko da ba za su baka abin da kake so ba, ka ji cewa kai abin asali abin da ya kai ga shine ka gaya musu gaskiya abin da ya dame ka a ranka. To wannan yakan sa shugaban ya ji cewa da gaske kake kuma ya dinga jin tsoron wa'azinka. Ko kun fahimta? Amma ta yaya zai yiwu gaskiya ta faɗu alhali duk wani abin da kake tunani na kuɗi da kake samu su suke baka, kuma a cikin abin da suke satawa ne? Ko kun gane? Kaga kenan a ƙa'ida galiban ma duk wanda EFCC ta kafa mashi wani symbol zai ce to wannan barawo ne, ba mu bukatan ma kuɗin shi. Amma insha Allah za a gawa, za a ga an wanke shi soso da sabulu a ce kai ai ya gina masallaci kaza, ai mutumin kirki ne. To me yasa? To shi yasa wannan satar take da value a Najeriya. Shi yasa ba sa jin wa'azin malamai da yawa. Saboda me? Tare da malamai ke harka. Mun sato a cikin abin da muke satowa muke ba su gina masallaci. Yayi daidai? Bai daidai ba. To dole kaga sai an lura da abubuwa da dama. Allah ya kiyaye. Ya lokacin kira ne yayi? Kira minti nawa? Ka kira mana kawai. Minti ɗayan ta kira, ka kira ta a cikin minti ɗaya.
Taso wanda zai ba zai ci minti.